Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ma al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, musamman mutanen jihar Zamfara da Najeriya gaba ɗaya, barka da zagayowar wannan sallah ta Idul Fitr, ma'ana sallah ƙarama kamar yadda muka yi saninta. Muna godiya ga Allah Maɗaukin Sarki akan ya nuna mana azumi, ya ja numfashinmu, mun ga Ramadana, mun yi ibada, kuma Allah Ta'ala ya ƙaddara ga mun ga sallah. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Muna godiya ga Allah Maɗaukin Sarki akan wannan ni'ima. Sannan kuma muna miƙa saƙo ga 'yan uwanmu na murna da farin ciki akan zagayowar wannan shekara, akan wannan sallah. Mutane da yawa sun so su ga haka, amma Allah bai raya su ba. To muna gode ma Allah akan haka, kuma muna ƙara jaddada farin cikinmu, muna ƙara taya 'yan uwanmu murna akan zagayowar wannan shekara. Babu ko shakka addinin Musulunci addini ne da yake da tsari a cikin kowane abu. Allah Ta'ala bai bar mu kara zube ba, a cikin komi sai da ya sanya muna yanda za mu yi. A cikin kowane sha'ani, cikin kowane tsari, sai da shari'a ta tsara muna ga yanda za mu yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu mutanen Madina suna girmama wasu ranaku guda biyu, suna yin wasanni cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, wayannan wane irin ranaku ne? Suka ce ranaku ne da suka riƙa a matsayin idi tun lokacin jahiliya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai Allah ya canza muku da waɗanda sun kahi su alkhairi. Su ne wayannan ranaku sanannu a wurinmu, ranar idinmu, ranar farin cikinmu, ranar walwalanmu, ita ce ranar sallar idin babba da ranar sallar idi ƙarama. To wannan tunda addinin Musulunci ya tsara muna, to dole akwai yanda ya tsara yanda za a yi wannan bukin ko yanda za a yi wannan murna ɗin. To wannan murna za ta kasance ne ta hanyar godiya ga Allah tashin farko akan ni'imomi mabambanta, ni'ima ibada azumin Ramadana, ni'ima da Allah Ta'ala ya muna ta mun ga cewa ga mun zo har mun je musalla idi, an sallaci raka'o'i guda biyu. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Wani yana can kwance gida, wani na kwance asibiti, bai samu yadda zai je wannan ba. To ya ku kamata ko yawan mu, ko in ce bukinmu na idi ya zamo mun bi shi bisa ga yadda shari'a ta koya muna. To yadda shari'a ta koya muna ko shine abin da na ambata na farko, ko godiya ga Allah Maɗaukin Sarki. Sannan abu na biyu, sadar da zumunta ga 'yan uwa da makusanta. An samu hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in zai je idi yana zuwa, wato hanyar da ya je ba ita ke dawowa ba, yana canza hanya. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafin Fathul Bari ya ce daga cikin hikima da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake canza hanya shine don ziyartar 'yan uwa. Lokacin da za a idin, an ga wa'annan mutane na wannan hanya, in za a dawo an canza hanya. Don haka an ga wasu 'yan uwan daban wa'anda ba wannan hanya an ka bi ba. To daga cikin abin da ake so mu yi a cikin idin mu shine mu yayyawata, mu sada zumunta tsakanin 'yan uwanmu. Za a ga musamman yanzu zumunta tana wahala in ba irin wannan lokacin ba, da kowa ma'aikaci a wani gari ya dawo, wanda ka kasuwanci wani gari ya dawo, to sai a haɗu da juna ana farin ciki, ana taya juna murna akan dawowa wannan shekara. Sannan daga ciki bayan ziyarce-ziyarce shine ba da kyaututtuka wa junanmu, kyautatawa da abubuwan da za su faranta ma juna rai, domin rana ce ta farin ciki, rana ce da ma hatta azuminta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta, ba azumtarta. Don haka rana ce ta ci, rana ce ta sha, rana ce ta ambaton Allah, rana ce ta ibada. To ranar akwai buƙatar mutum ya yalwata ma iyalin shi, akwai buƙatar mutum ya yi abinci, wani abinci na musamman ko wani abinci na daban. Duk shari'a ba ta yi hani da wannan ba, bal mata su haka. Sai ya zamo rana ce ta walwala tsakanin dangi, tsakanin ɗiya, tsakanin jikoki, tsakanin maƙwabta, tsakanin sauran 'yan uwa, domin a ji daɗin wannan ranar. Haka daga cikin abin da shari'a ta shar'anta mana ko ta sanya mana don gane da wa'annan bukukuwa na idi shine mu yi bukukuwa, a yi wasanni, amma wasannin wa'anda ba su saba ma shari'a ba.
Domin ya tabbata a ranar Idi, Abubakar Siddiq radiyallahu an ya shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu wasu yaran mata guda biyu suna wasa. To hankalin shi ya tashi, ya ce a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya gansu da wani abu na kiɗi wanda suka yi dan bugawa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, sai ya yi ƙoƙarin ya faɗa ga ɗiyar shi Aisha radiyallahu anha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi a'a, ya ƙyale su, wannan bai shiga cikin abin da yake zamowa illa. To sai malamai suka ce kenan ana yin wasanni ranar Idi wayanda ba su saba ma shari'a ba. Abu na biyu, wata rana lokacin Idi wasu mutane sun zo suna wasa cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya zamo Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta buƙaci ta gani, tana son wannan wasan. Manzon Allah ya tambaye ta, kina so ki gani ne? Ta ce i, ina so in gani. Manzon Allah ya ce mata ta zo. Sun ka hito masallaci, ga Aisha bayan manzon Allah tana gani, tana kallon wasannin da suka yi na ranar Idi. Har ya zamo idan ta duba manzon Allah yana yi, yana ɗan ɗaga kafaɗar shi don ya kare iyalin shi saboda tsananin kishin shi ga iyalin shi. Amma ya ba ta dama ta hito tare da ya zama mata garkuwa don ya kare ta, tana ganin wannan wasannin. To da wannan malamai suka yi istinbatin hukunci, suka ce babu laihi a zagaya da iyali da yara wuraren da aka wasanni ranar sallah, matuƙar babu sabon Allah cikinsu. Sai a yi ƙoƙari a kauce ma wasanni waɗanda sun ka saba ma shari'a, wasanni waɗanda za a cutar da wani cikinsu, wasanni da zai haifar da cakuɗuwa tsakanin maza da mata, wasanni waɗanda za a yi aikin baɗala, wasanni waɗanda za a iya ɗaukan ma wani hankali ta hanyar cutatar mashi ko wani abu makamancin haka. To sai ya zamo mun kiyaye wurin yin waɗannan ibadun ko waɗannan wasannin. Har kuma yana daga cikin gane cewa aikin Ramadana ka yayi kyau, ya zamo ka ɗaura da kyakkyawan ayyuka daga gama Ramadana. Kada ya zamo mutum ya buɗe ma kanshi cewa tunda an gama Ramadan to yanzu za a holi, yanzu za a baje, yanzu za a yi abin da duk an haga dama. A yi ƙoƙari a gyara watan Ramadana, a yi ƙoƙari a gyara azumin watan Ramadana da ayyukan ibadu da ayyuka kyawawa irin waɗanda an koya a cikin Ramadana. Domin shi Ramadana jami'a ce, wanda ko duk ya tai jami'a ya dawo ana tsammanin a ga wani abu na ilimi. To tun da ka kwashi ilmuwa, ka koyi zama da yunwa, ka koyi zama da kisa, ka koyi karatun Qur'ani, ka koyi tahajjudi, ka koyi abubuwa da yawa a cikin Ramadan. To kamata yayi ko bayan wucewar Ramadan a ga waɗannan abubuwan sun ɗaure. Don ga ka zamo kamar wadda take saƙa ta dawo kuma tana kwance saƙarta. Kamar yadda Allah ya ce wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankafa. Amma mu sani ubangijin Ramadana shine ubangijin Shawwal, shine ubangijin sauran watanni. In Ramadana ya wuce, Allah yana nan alhayyu ne, alqayyum ne, la yamutu. Yana nan rayayye, Allah baya mutuwa. Don haka in Ramadana ya wuce, ubangijin Ramadana yana nan. Kuma ubangijin Ramadana shine ubangijin Shawwal, shine ubangijin sauran watanni gaba ɗaya. Don haka sallar da ka koya, ayi azuminka, ya azuminka da kai, sadakoki da ka koya da sauran ibadu, to ka riƙe su a matsayin abubuwan da za ka ƙara cin riba su na azumin Ramadana da ka aikata. To daga wucewar Ramadan a ga ɗabi'unka sun canza. Domin cikin siyaƙin ayoyin Ramadana Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, sai ce la'allakum tattaqun, domin ku samu taqawa. To wannan taqawat a gano ka same ta tun daga ƙarewar Ramadana. Mutum mashayi ne, ya bar shaye-shaye saboda zuwan Ramadan, to a ga wannan abun ya ɗaure. Mutum yana aikata wasu abubuwa na ba daidai ba kamar zinace-zinace da makamantansu, ya bari lokacin Ramadan, to a ga wannan aikin ya ɗaure na barin wannan aikin mummuna bayan Ramadana. Sai ya zamo Allahn Ramadana ake bauta, Ubangijin Ramadana aka bauta, ba shi Ramadana ɗin ba. Shi yasa malamai suka ce yana cikin hanyar gano aikin ka yayi kyau na Ramadan, ɗaurewa da ɗabi'u kyawawa bayan Ramadana. To yana duk cikin abubuwan da ya kamata mu kula da su wurin wato bukukuwan mu na sallah. Haka a wurin bukukuwan mu na sallah mu guji yin aski, munanan askuna da akai wayanda suke masu illa, wayanda za su hitar da mutum daga hai'a ta zai hitar da shi daga Wato kamannin shi na zama musulmi mutumin kirki. Yana da ciki abinda wato nake so in ja hankalin al'umma, musamman mata, ɗiya da uwaye, shine shiga mai kyau. Addinin Musulunci, idin nan ibada ce. To tunda idi ibada ce, addinin Musulunci ya tsara muna yadda za mu yi. To shine mu hito, ko in ce mata su hito hita mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai togace ba idi, hatta da mace mai haida ya ce ta hito. To amma wace irin hita ce? Hita ce ta kamala, hita ce ta mutunci, hita ce wani illa, kuma a lokacin da ya fi kowane lokaci tsalki. To balantana yanzu da lokaci yake gurɓatacce, irin wannan lokaci ya kamata uwaye mata da ƙanne da yanne su yi ƙoƙarin sun yi hitowa, hitowa ta mutunci wadda za ta tsare makawuninsu mutuncinsu, ta tsare musu ƙimarsu, ta tsare musu martabarsu, ta tsare musu addininsu. To yana da cikin abin da ya kamata a kula da shi wurin hitowa, ko ya zama wurin bukukuwanmu na idi, ya zamo duk yawon da za a yi, kuma uwaye su kula da ɗiyansu sosai, su san cewa ɗiyansu ga inda sun ka je yawon sallah, ga inda sun ka tai yawon sallah. A kula da wannan ƙwarai da gaske, don ɗiya amana ne ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. To don haka a kula da su, gada wurin yawon sallah tarbiyyar su ta samu matsala, gada wurin yawon sallah wurin nemo ɗan abin da za a samu ko kuma abin da za a tai a gaisa a samo lada a wurin zumunci ya zo a lalata wannan. To duk irin wayannan abubuwa ya kamata mu kula da su. Haka daga cikin abin da shari'a ta shar'anta muna, irin wayannan ranaku an hi son a ga mutum ya hito tsatsaf. Don haka mabarata masu ƙaramin ƙarfi su yi ƙoƙari gwargwadon abin da Allah ya hore masu su ga sun canza. Ba rana ba ce ta bara, ba ranaku ba ne na bara, ba ranaku ba ne da za a zo a yi irin abubuwan da an ka saba. Don dai ga shekara irin wayannan ranaku da za a yi bukukuwa ila yau gobe jibi, to irin wayannan ya kamata a riƙe su, a yi aiki da su, wala'alla a samu dacewa, a yi daidai da abin da shari'a ta shar'anta mana. Al'ummar jihar nan muna wato buƙatuwa ƙwarai da gaske akan komawa ga Allah da yin addu'a. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da sunayen shi kyawawa da sifofin shi maɗaukaka ya kawo muna, ya dawo mana da dawwammamen zaman lahiya a jihar Zamfara. Ya Allah, matsalolinmu sun hi ƙarhin mu, Ubangiji, ba su hi ƙarhin ka ba. Ya Allah, kai ne Al'aziz, kai ne mabuwayi. Allah, ka nuna buwayarka ga wayanda sun ka hana jihar Zamfara zama lafiya. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen ta'addanci jihar Zamfara. Duk abin da muke roƙo gare ka, ya Ubangiji, to duk abin da za mu roƙo bayan roƙon zaman lahiya ne. Ya Allah, al'ummarmu suna cikin wani hali, ƙauyukanmu sun zamo fakwai, ƙauyukanmu sun zamo wato wofintattu daga mutane, ƙauyukanmu sun zamo wuraren tashin hankali, ƙauyukanmu da ma cikin garinmu sun zamo wato wurare inda ake da tsoro, da ni da kai da wancan da wannan duk ba mu da kwanciyar hankali. To muna roƙon Allah ta'ala ya kawo muna kwanciyar hankali, ya dawo muna da zaman lahiyarmu. Ya Allah, yanda jihar Zamfara ta taɓa zama ita ce jiha mafi zaman lahiya a arewa, Allah ka dawo muna da irin wannan. Allah ka sa mu sake shaidu irin haka. Allah ya sa wannan ta'addanci ya zamo tarihi a cikin jihar Zamfara. Allah ya sa wannan ta'addanci ya zamo labari, sai dai a dinga ambaton shi can baya a ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Muna roƙon Allah ta'ala ya dawo mana da zaman lahiyar mu, ya shimfiɗa mana sabon arzikin mu a cikin jihar Zamfara. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu jihar Zamfara albarka, ya ƙara mata albarka, ya taimaki shugabanninta, ya taimaki malamanta, ya taimaki 'yan kasuwarta, ya taimaki manyan mutanen cikinta. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara ma wannan jiha albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya wannan jiha ɗaya daga cikin jihohi masu albarka a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Kuma muna addu'a da sauran jihohi maƙwabta wayanda su ma suke fama da irin wannan, Allah ya ɗaukake musu irin wayannan halayen. Allah ya dawo musu da zaman lahiyar su, Allah ya dawo mu da zaman lahiyar mu, Allah ya ƙara raya mu mu ga wasu salloli ba ma sallah guda ba masu zuwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi ayyukan mu na Ramadan, ya karɓi ayyukan mu na cikin wayannan kwanaki na sallah, haka kuma ya karɓi ayyukan mu wayanda za mu yi bayan sallah. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan tasha ta ZTV, ina miƙa wato Saƙon fata alkhairi gare ta, Allah ya sanya mata albarka, Allah ya ƙarfafi ma'aikatanta, Allah ya ƙarfafi shugabanninta, Allah ya kawo musu da matsalolinsu, Allah ya kawo musu ci gaba, Allah ya kawo musu ɗaukaka, Allah ya sanya gidan TV mai albarka, Allah ya kai shi inda ba a zaton ya kai, Allah ya ƙara sanya mashi albarka, ya haɓaka shi, ya sanya shi ɗaya daga cikin manyan gidan TV wanda za a yi alfahari da su a cikin wannan jiha. Abinda suke ba da gudunmuwa na addini, Allah ya saka musu da alkhairi. Abubuwan da ya zama musu matsala, Allah ya kawo musu da su. Abubuwan da yake suke nema, ƙuduroransu na cigaba, Allah ta'ala ya tabbatar musu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.